بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
A kulla wayoyi a nutsu don zati. Mun ga ɗabi'an nan ya fara dawowa, takalmi yara ma aka fara ɗaukewa kafin na ubanninsu. Kun san kwanaki da kuka sa tsaro, kun kama bakano ɗaya da biyar ɗaya da bazan fare ɗaya. Ba a sake sa tsaro zo a ko a samu ba gobiri. Yawwa. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Yau Lahadi, 8 ga watan Sha'aban. A'a, remember 22 22. Allah shi kai mu da arziki mai yawa da lafiya da imani da kuɗi, kayan da duk ya wahala Allah ka saukar da shi don albarkan Qur'ani ya zama sauƙi Allah. Yanzu an ce mana 8 ga watan Sha'aban, hijira na 1445. Allah ya ja kwanan mu, Allah ya ja kwanan mu. Bai wasu muna farawar haka muna tare da wasu, kuma gashi sun tafi. Mu dai Allah ba miliya ba tukuna, bar mu tukuna, ba miliya. Yau da sassafe ayatul lahi alama. Na gama sallah asuba sai na ga wayan ayatul lahi na ki ɗauka, shi ma talauci. Can sai na gane alama na ce kaji shugaban matalauta. Dan ban kira su ba, na san mutuwa. Sai da na zo masallacin nan ƙarfe 4. Sai da kira da mutu baka san ma jini na ci ai daga gani na san an mutu. Ya ma jini ne abokinmu, na ce dama abokin ka ne. Ce Allah ya ji kansa. Ayatul lahi kuma sirkin sa ne.
Na'am.
Eh, Allah ya ba ayatul lahi shi ne ayatul lahi ka san ma jini daga ganin wayan na san la khaira fi kasirin. Da sassafe ba ko kana shi bai yi ba. Arama shi kuma mai rasuwan ya ce arama ne zai masa sallah.
Eh.
Dama sun shirya in shi Junaidu ya tafi sai arama. To shi ne sai ya ce shi zai masa sallah. Tun ƙarfe 3 aka kira arama a wurin wa'azi aka ce to ma Junaidu ya rasu kai za ka yi sallah. Shi ne dalilin da ya zo sallah ai. Ko ba shi ya sallah ba?
Na'am. Shine.
Ɗan izala suka cika suka cika suka cika. Eh, sai yara suka ce to malam ya bar wasiya, malam na sa da rama makiyin littattafai shi zai masa sallah. Yanzu a ba su ƙwace ba, sun je tsaya haka. Aka yi sallah da su aka yi Junaidu, kuma moton ma da za a ɗauke shi ya ce moton abokinsa ne, bai son moton ɗan Fodiyo. Malam Junaidu ya ba ka sana na malam Alhassan ne. A to kai malam Junaidu ka baka da kirki. A ina ka san malam Junaidu ba tare da malam Alhassan ba? To ni yayi wasici ya ce masalla. Ka ji wai musulmi na. Ciwa.
Wasu suna cewa wasu ya faɗi tun da baya nan shi ma da nasa.
A ai tun da ga malam Alhassan.
Sai ɗan ya ce a'a, tun da ya ba wasiya kuma yana gari sai ya yi.
Sai yayi ƙwarai ai wasiya ne. Ai sai yayi. A Allah kiyaye. Ina muke ne ma Ibrahim. Ya ce wa aqsamu sun rantse a da kasara kuma yau nawa ne? 18 ga watan biyu shekara ta 2024 ko? Wa aqsamu sun rantse kafin rantsuwa ba za a ce kace me? Eh, Allah ya ji kansa, Allah shi yafe masa, shi mumini ne, Allah shi yafe masa, Allah shi yafe masa.
A tsaye ne da Qur'ani. A ranar da rabon za mu mun haɗu da shi a nan ya a mashin sai na tsaya da shi. Na ce ka gane ni? Ya ce aure yake moto na ya lalace ba. Ai da moto na muke tafiya yawo ka je kai aure. Na ce a ashe kana da hankali. Biyo ni. Allah ji kansa, Allah ji kansa, Allah ji kansa. Allah shi yafe masa. Amma kaga ai da yake na da basira ya ce an raba ne zai masalla. Ya san yake abin da yake ba zan zo ba. Wasici, ka rasa wasicin da zaka mun kaje sai ka a raba gidan ka rabi a ban rabi ba.
A koran da sun yi ba.
Me?
Allah.
Sun yi wasicin?
Kwarai kuwa.
To, banda ni. Wa aqsamu sun rantse billahi da Allah da kai nake yi. Wal asri noun ne, wa shamsi noun ne wannan. A noun ba a samun ba, tunda ka je cewa aqsamu sun rantse sai ce billahi da Allah. Idan aka rantse suwa suka rantse sai ce billahi da Allah. Amma ka ce wal asari Allah ya rantse da zamani, to sai ka samu wani fili a koyi.
Na'am.
Domin ka ce Allah suna ne, ya rantse aiki ne. Sannan ka ce wal asari Allah noun ne, ya rantse aiki ne. Kamar da ka ce iza jaa nasrullahi, kaga taimakon Allah ya taho. To saboda haka a nan da suka zo sai aka ce wa aqsamu sun rantse billahi da Allah jahada sun iya ƙoƙarin sun kai iyaka aimani wajen rantsuwarsu. To me suka ce? Suka ladin jaladin ja'atkum ayatu, lalle idan wani annabi ya zo, duk wani annabi da zai zo zai zo da aya. Annabi Muhammad ya zo da aya shine Qur'ani gashi a gaban mu har yau. Suka ce la yu'minunna biha, za su yarda da aya. Idan ka kwata mana raka'a za mu bi. Sai kul Allah ta innamal ayatu, ay nuna ayoyi inda la ai Allah ne ke nuna, ba wai kai zaka ce Allah ke maka kaza ba. Wa ma shirkum, wa ya sanar da ku masu neman aya annaha idan ita ayan iza ja'al ta taho wata kila la yu'minuna, ba za ku yarda ba. Sai ayan ya taho an nuna maka hujjojin kuma ka ce kai baka yarda ba. Akwai dalilin rashin yardar ne malam adudu.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Ina jin ka adudu. Nuqallibu afidatahum, ka kula da wannan. Allah ya ce zuciya mai tunanin mu muke juya ta. Shi yasa za ka ga mutum kuna musulmi sai ce ya koma kirista. Kaga kana can mamaki, a'a juya ta ake yi ai. Basira sai ta bashi, Allah ka tsare. Shi ne kaga dan uwanka ya ce ba sallah, an juya zuciyar ba. Wa nuqallib, Allah sai ce mu muke juya afi da tahum tunaninsu wa absaruhum da basirarsu. Kama lam yu'minu bi, kamar da ba su yi imani da Allah bihi da Allah bihi da alqur'ani bihi da annabi Muhammadu awwal marra farkon mayawa, haka ma duk irin ayan da ka nuna ma makin Qur'ani ba zai gane ba. Wa nazaruhum, muna barin makiya Qur'ani inji Allah fi duguyani cikin ƙetare iyaka kullun ya amahuna suna ta dimuwa dimuwa suke dimuwa suke dimuwa suke. Saboda haka Allah ka bar mu da littafin ka.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Ai maganin su, ai maganin su. Na gode. Ai maganin gaishe ka adudun Qur'ani. Masu suna neman aya ina raka'o'i ina kaza, ka ji kalman da ya riga ka zuwa duniya. Kalma, shi kalma mara kace raka ya riga ka zuwa duniya.
Annabi Muhammad ma ya zo ya samu kalmar raka'a a duniya. Ba ji a cikin suran aka ce daga Ibrahim zuwa Lutu an samu annabawa 18 ba? Aka ce annabi Muhammad ya koyi da su ba? To Ibrahim ba shi gina ɗakin Ka'aba ba? Ba shi fara sallah a nan ba? Lokacin akwai annabi Muhammadu ne? A kalmar rako'i ai ya riga shi zuwa duniya. Maryam ma ta riga shi. Walau da annana mu in ji mai duka Allah, nazzalna da za mu jido in ji Sakkwatawa ilaihim zuwa ga masu gardaman nan al mala'ikata, mu sauko musu da mala'iku, a daga ido ya ga mala'ika, ya juya nan ya ga mala'ika. Waye kai ma daga ganin halittar mala'ika ka san daban ne. Yanzu ka dubi halittar nan na adawa da balarabe turo mu, mutanenmu na yau ko haɓan nan matsayin bai kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a, ka duba ne, dubi kan mutum ɗaya jama'a, dubi kansa, ka ga kan mutum ɗaya, dubi kansa, kan mutum ɗaya ne, kan mutum ɗaya ne wani. Eh, mutanen baya kaga kan mutum ɗaya da mutane suka tsaya kan shi, kan adawa. Sannan ka dubi inda ramin ɗakin su da aka je aka tattono aka ciro kan. Duba duba mana a nan fa tsayin mutumin yau bai samu daga nan zuwa nan ba fa, nan daga nan kawai muka mukin zuwa nan, balle kai wanda za ka yi kamar tukunya. Inna lillahi. Eh, kan ne fa.
Akramakallah.
La ilaha illa eh, duba fa, ka duba a dudu, ka duba a dudu,
Akramakallah. Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
ka duba fa, ba fa idon kenan. Wa'annan suna gaba da Fir'auna fa. Ka duba dan nan makwamukin ma ba su kai ba, gashi sun gama tono. Kuma ka dubi daɗe wanda suka yi, Allah ya bar wannan bawan Allah, ko musulmi ne ko kafiri ba wanda ya sani, da haƙoransa, da haƙoransa. Ka san ya cije ka da haƙoran nan da abada. Ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Eh, ina za ka ji labarin kakanninka ne ai mutum na. Fa hal tara lahum min baqiya. Sai ce wa ja'a fir'aun wa man qablahu. Kaji amma wannan kai yayi ranga-ranga. Sun gama tonon su abin ya ba su mamaki, suka tsaya kusa da wurin su kawai haka kawai aka ɗauke shi. Subhanallah, subhanallah. A'a, kaji wanda garin su ya gaji bori, wai za a gansu a lahira. Ta zai hana zuwa. Ai za ka ga Annabi Salihu, za ga Annabi Salihu. Yanzu da su turan suke tonawa suna gani, sai su koma ƙur'ani sai su ga magana. Musulunta ya rage nasu kuma. Walau annana nazzalna ilaihim almalaikata, da mun sauka musu da mala'iku ido da ido, wa kallamahum almauta, irin waɗannan ata da su. A ce wannan guda ɗaya an tada shi cikin Kaduna kawai, ya sauko daga angon Kiristoci ne yana magana. Ka san ko magana bai zubo carbi kawai yana zuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Wa hasharna alaihim kulli shay'in, mutayar musu da komai, kibalan ido da ido, kibalan ido da ido, ubulan gaba da gaba. Ma kanu liyuminu, ba zai sa kafiri ya yadda ba. Dan kaga kafiri ya yadda, illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. Walakin na akasarahum, kashi tara duniya, yashhaduna Allah, suna jahiltan Allah. Kashi yawan duniya mafi yawa yashhaduna alqur'ana, ba su san alqur'ani ba, ba su yadda da alqur'ani ba, da hadisin ba su gane daɗin alqur'ani ba. Yanzu kai yadda kake jin daɗin qur'ani, ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ka karanta qur'ani ka ji daɗi, ya fi zuma a zuciyarka. Shi yana karantawa ne kawai wani abu ne da ya gaji ubansa, dan kudansa irin kudan ubansa ne, kakansa irin kudan babakansa ne, shi ne yana karantawa ne. Amma basirar da ke ciki da hikimar da ke ciki bai san shi ba, bai san shi ba, bai san shi ba. Ka san ba fahimta ake ce ana samu lada. Wani aiki kai tukun da za a baka lada?
Da kai ƙira'ar ka yarda da ƙira'ar shi da aka fassara ma kai aiki da shi, kuma ka fahimci dalilin abin da kake karantawa, ko kawai da ka karanta haka kawai sai baka lada. Malai yawo da muka jira haƙuri, ba kai ne ma ka shi na ka same shi lasin ɗin gawa a hannun shi. Da ba shi aka ƙarfe 3 aka kira su suna wurin wa'azi a shi a Zaria. Ina jin ka, kai nake ji a tudu na.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Kashe ka a tudu in ka ga dama za a yi in ka ki
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
wazarhum. Kai da ka tsaya a Alƙur'ani ɗaya ka ƙara tsayawa ka ƙara haƙuri. Wa kazalika haka ya taɓa faruwa. Ja'alna mun halitta, ja'alna mun sanya li kulli nabiyyin kowane mai ba da labari daga Allah, duk annabin da na turo yana da aduwar shayaɗin al-insu wal jinn. Ka saurari karatu da kyau ba. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin nabiyyin, kowane annabi yana da aduwan abokin gaba, shayaɗin al-insu shaytanun mutane, wal jinni da na aljanu, wanda yuhi ba'dhum shashin su suna wahayi ila ba'alin zuwa ga shashin su ce annabi ya ce, annabi ya ce in mace tana haila kan ta yi sallah. Annabi ya ce in mace ta samu jinin biki ta kwan 40 ba ta sallah. Annabi ya ce wanda bai samu juma'a ba juma'a ta faɗi a kansa ya yi sallan azhar. Annabi ya ce idan mutum da ya tafiya ya kai kilomita 40 ko kaza sai ya yi ƙasar ya rage, daga annabi ne sauƙi ya samu. Annabi ne ya ce idan mutum tsanani ya tsanani ya yi fitsari a tsaye. Annabi ya ce mani ana shakka mani na jasa ne ko ba na jasa ba. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. A'a, Qur'ani manyan littafi. Allah ka bar mu da shi. Kai ma ka san mun yarda da shi Allah. Kar ka matsa mana, ba mu kuɗi kawai mu ji daɗi. Duk matan da ta tsufa a kai ta Makka mata kuɗi a mata gida ka ba mu wani. To uwar ka ce. Kazalika haka yake ja'alna muka sanya li kulli nabiyyin kowane annabi aduwa yana da abokan gaba. Kuma in ji wa in ji Allah, shayaɗi na insi shaiɗanun mutane. Duk wanda su kaura ai shaiɗanun mutane ne. Da shaiɗanun mutane ne, shaiɗanun su maliku shaiɗanun mutane. Duk wanda shekunan da kaga ka bi wani tsoho daga Ghana fa, kakan malam gani. Ɗaya ba ya dubi wani tsohon mazinaci kusa da shi. An da baka san annabi ban kaga wannan malam kaga annabi. Ka ji annabi ma a Ghana. Wani da ta nan iska fa. Shayaɗi na insi shaiɗanun mutane wal jinni da aljanu yuhi ba'dhum shashin suna yin saƙo ila ba'dhin zuwa ga shashi zuhrufal qawli magana mai daɗi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام خرج رسول الله إلى حرم في الليل في ذاك اليوم أذكر لعل 14 من قضاء وما أبو رجل يسمى كذا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الرجل يسمى أبا ذر الغفاري. ثم جاء الرسول يقول ولو زنا ولو سرق ولو زنا ولو سرق دخل الجنة. الله أكبر. Shi addini ba tsanani, ba wani tsanani idan mutum ko ya mutu yana zina da ahli sunna ne shi. Aljanna zai shi. Abu Dharr Ghifari ma ran shi ya ɓaci da annabi ya faɗa, annabi ya ce ko Abu Dharr Ghifari bai so. Kai da ce saboda haka in dai ba shirka yake ba zai shiga aljanna.
Zai shiga aljanna. Shi yasa kaga aka cika izala. Duk wani tsohon mazinaci na izala, wani tsohon ɓarawo yana izala. Baka taɓa ganin tacaccen shugaban izala wanda ba dan iska ba. Duk Afirka ka kawo wanda ba dan iska ba ne. Duk tacaccen yan iska ne. Aka sa su izala. Ah, to za ka yi zina ka warkace, ka ji daɗi. Har Saudiya hukuma za ka ji ana maganar zina ba damuwa. Amma tsakaninka da Ƙur'ani, yaya Allah ya yi da matan da suka zo musulunta wajen annabi? Sai da aka musu jawabi, za ku yi sallah ne, za ku yi azumi, to banda satan kuɗin miji, banda zina. Alƙur'anin nan na gaban mu shi ya faɗa. Wala yusrikna, ya ce masu. Wala yusrikna. Allah ya shirkna. Kar ku yi sata. Kar ku yi zina. Kar ku haɗa wani da Allah. Kar ku yanko ƙarya ku zo da cikin ayatin layi mai ɗansa ne ku ce na Zakariya ne. Yanzu kana ga Ƙur'ani ya faɗi wannan kuma ka koma gefe ka ce annabi ya ce ko an yi zina ko an annabi ma bai da daraja a wurinka. Annabi bai da daraja a wurinka. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawl, amma gururan ne fa, rudi ne kawai. Rudi. Rudi. Nan na zo ana wani maulidi, ina gidana nan da daddare aka haɗa wani balarabe, ina jin ɗaki na tashi, wurin na tashi ana zuba larabci. Sai na cire kayana na canza kala. Na kulle ƙofa, na ce bari in ji larabcin nan. Ina zuwa da yaro na ina kalmi na jibu, na tashe shi na ce mu je. Na ce kai kai ka shiga can ciki. Malamin da larabci ƙarya wanda annabi bai samu. Ya ce da Ibrahim Kaula ya mutu, na ce abu ya faru. An kawo shi bakin rami, ana so a sa shi ciki. Kafin a sa shi ciki sai dai aka gan shi a ciki. Kuma da ike ya iya wanki ya ce mala'iku suka zo suka ɗauke shi suka sa shi. Mala'iku. Mala'iku. Da shi ake tura Afirka. Da shi Ibrahim Kaula. To wannan ya kai na ma Abdulkadir Jailani da ya mutu, mutanen Jailani da Kailani suka ce bai yadda ba, shi Jailani nan ne garin su, can yake zuwa karatu, suna cikin rikici. Abdulkadir ya tashi shi kwantar da hankalin, sai rabu biyu, gashi a nan gashi a can. In kai magana ta ce mai Allah ba zai iya yi ba, kuma akwai abin da Allah bai iya yi. Allah ba zai kira a zo a bautata ma wani ba. Allah ko bai yin wani Allah ya ce ku je ku bautata ma wani. Allah ba zai yi wani. Allah ba zai yi wani. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, ma fa'aluhu, da ba su aika aika aikan ba. Fadahu ka je kansu ajidu. Wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira su je su yi ta yi, su je su yi ta yi. A addinin musulunci ba Ahlus sunna, babu shi'a, babu wani ɗariƙa, babu tatsiniya, babu ƙalaƙatu. Addinin musulunci suna ɗaya ne, musulmi, littafin musulunci alƙur'ani. Abinda ba wannan ba kafirci. Walitasga
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Afidatun, tunanin alladina wa'anda la yu'minuna, ba su imani, bil akhirati, da lahira. Walitasga ilayhi, yana karkata zuwa irin wannan labari ai. A ce ai kai bari bari nan fashe marar aka zo ana ta tonon kafari ana gyara, sai gashi an tone an samu wani kakan adudu likafaninsa sabon fil, gashi ma yana ta huda likafanin, yana ta huda likafanin. Duk mutanen anguwa an buɗe ba gane shi ba, ko mata tafiyayye ne. Allah ya masa rasuwa, wani bawan Allah ga gemu suna wai kul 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 kul, wani bawan Allah. Sai ka jana ce kaji bayan Allah.
To kai ba mu waye ka dangare? Eh, wai Allah ya ba su albarkarsa. To ɗauka ƙasar ba ta ci shi. Sai me? Ai ba maganar ƙasa ta ci shi shine wannan. Ranan gobe da za a tsaya a tai da shi inuwa shine magana. Duk wanda ran kiyama aka yi ba a tafi da shi inuwa ba. Ah, Allah ya ga dama ƙasan ta ki cin shi ya zauna, amma maganar gashi ya fito a cikin shi wannan ƙarya kake yi. Eh, tun da ba rai gashi ba zai fito. Fir'auna kuma gawansa na nan har da gashinsa ɗazun ɗazun na gani da ɗan gashin kansa da ya ƙone. Saboda Allah ya yi wa'adi sai ya walakanta shi a nan. Saboda ka ya ce wali tasga ilai suna karkacewa zuwa wurin. Afidatun zukatan allazina wanda la yu'minuna ba su imani bil akhirati da lahira. Wali yardahu kuma sai su bi yarda da abin su yarda da shi. Wali yaqtarifu kuma suna nan suna kamfato kamfatar bala'i na ƙarya. Ma hum muqtarifuna abin da suke kirkira har yanzu ana ta kirkira. Yanzu ka je kana wannan masu zikina wani zikirin mala'iku. To kai wa dora maka zikirin mala'iku? Sai ga aikin da ke gaban ka baka gama baka da zikirin mala'iku. Iya shege kawai. Da bawa ya bar Qur'ani ya bace ki. Afa ghayra
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق، أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Kula dai, kula dai, kula dai. Ka jingina da Allah ka kiyaye su. Watammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Haka kenan. Kun ƙara alif. Na gode maka. Ya gabatar da mafuli afa gairar lahi ba Allah ba, afa gaira wani Allahi ba Allah ba, kamar mun ka ce mu zo mu yi Buhari da Muslimu da Turmuzi. Ko ga wani ka kawo nan ziyara ce kai ba ko ne? Ai ba shigar da shegiyar nan. Qur'ani kare. Afa gairar lahi wani Allah in ji Annabi Muhammadu masoyinmu, abdagi shi zan biɗa haka mai ba hukunci ga Allah kuma in je in biɗi Buhari da Musulmi da Maliki ya ban hukunci. Wa huwa alladhi bayan Allah shine anzala ilaykumul kitaba ilaykumul qur'ana la ilaha illallah. Allah ne ya sauka muku da Qur'ani sai ce mufassala kar kai ba za ka auri uwarka ba, ba ka auri kanuwar uwarka ba, za ka auri yarka ba, ba za ka auri yarka ba, ba za ka auri yar babanka ba, ba za ka auri kanuwar babanka ba, ba gaf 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 ya jira mufassalan daki daki.
Ɗaya bayan ɗaya.
Na mana Qur'ani wace da wannan bayani. Duk wannan bayani da ka gani a Izziya da ina ne Sariku bin Janye ne a cikin Qur'ani ya ɗauka ya ajiye, ko ba shi mu za mu yi addini. Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitab zalikal mufassala daki daki aka rabe shi. Walladina atainahumul kitaba waɗanda aka ba su Injil da At-Taura kafin Qur'ani ya'lamuna suna ganewa annahu shi Qur'ani munazzal abin sassaukarwa ne min rabbika daga wajen Allah ka bil haqqin da gaskiya ya Muhammad. Fala takunanna kar ka kasance minal mumtarina daga cikin masu shakkan Qur'ani. Buhari da Muslim fa Allah ya ce a watan man kalimatu rabbika, kalmar Allah ya cika. Kalimatu rabbika, kalmomin Ubangiji ya cika. Sirkan gaskiya ne wa adalan daidai. Qur'ani ya cika, al yawma akmaltu lakum, magana ya cika.
Gaskiya ne.
La mubaddila li kalimati, a samu canjin Qur'ani ba zai ba. Kirista sun sa a cikin takalmi, sun canja kalmomi, sun ɗauki limamu sun kai su Isra'ila an koya musu canja Alƙur'ani.
Sun yi sun yi abin ƙara gaba ma yake, hasken Qur'ani sai ƙara haske yake. Wa huwa samiu, Allah shine mai yawan ji, al-alimu shine mai yawan sani. Bayi a rungumi Qur'ani, bayi a riƙe Qur'ani, a kama Qur'ani da gaske, da daddare a samu a karanta, da rana a karanta. Idan an ga duhu a roƙi Allah, idan an gaske a godewa Allah. Wa in
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Tudi idan dai Muhammadu kai da'a ka bi aka tara kashi tara man fil ardi wanda ke kan ƙasa, kaga wajen maulidi an cika daidai ke da taron ƙwallo, ƙwallo kuɗi suke nema, wannan ma kuɗi suke nema na ba da bayi. Wa in tudi in ka bi aka tara mafi yawan man fil ardi wanda suke kan ƙasa kaf idan loka da kai za su yi an sabilillahi ga barin hanyar Allah. La ilaha illa. Wato mafi yawan wanda ke kan ƙasa abin da suke yi ƙoƙari kawai suke su bar bayan Allah, su raba bayan Allah da Alƙur'ani. Suna gaba da Alƙur'ani, ba sa son Alƙur'ani. Su kuma bayi abin da suke so ka zo musu da wani abu ba Alƙur'ani ba sai su ji daɗi. Ka ji ana rawa, ana tsalle, ana ci hafa, to ai kaga wannan ai yafi da wannan tuntuni ma ka zo da shi, wa zai faɗa da kai? Amma ka zo ka ce ba Buhari, ba Musulmi, ba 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 din yayi yawa, to ba za ka zauna lafiya da su ba. Kuma in ka bi su Allah zai ce to sai mun haɗu. Ina son nuna maka ka dubi tsohon nan Nasir Kabara da tsufan sannan ya ɗauki ganga ya kawo Kano, ana lafta ganga ana kiɗa, kuma kowa na cewa abin da ya yi daidai. Yanzu kuma gangan gashi ya zama addini, ya zama addini gare su. A to in ka ce kiɗa ma ya faɗa za da kai malamin kai. Kiɗa ne ga da dattijan sai ka bakin ina da gani abin ne wallahi ina da yawa na aje shi duk yawa gashi nan. Ka dubi dattijo kamar wannan, dubi kiɗa a hannunsa, ka gan shi gashi a cikin masallaci, kuma malami, ka gani, ka gani ga gemu sade na iskanci, ka duba ga ilimi na shaidanci, kuma ya ce daga annabi wannan gangan mala'ika Jibrilu ne sauko daga sama. Ka duba. Kuma akwai ranar da za a cika guri a Kano takuta ha sai a haɗu a sa gangan ana jikawa da mata. Rannan duk matanka ba sai ta nemi izini ba, sai dai ta haɗu da adudu a hanya. To da Inugu ake sai a ce Inugu ne. To a Kano ganga, wai ba a cewa ganga, to ubanka za a ce komi ganga, dube ta, ta duba. Shafawa yau kayan mutumin gwarzo ne ai a ba shi dai mana ba ta kara. Eh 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 wato in karan ta yi ƙasa wasu a jingina ta a wuta. Ka taɓa bugawa? Ka gan shi ba. Kuma a masallaci na Allah, kuma aka ce addini, kuma a kira mutum a ce su ne manyan addini, ana jin tsoron ma taɓa su. Ya ce wa yin tudi akthar man fil ard, idan ka bi yawan mutane ke kan ƙasa, yudilluka za su ɓata kai annabi Muhammad an sabilillahi ga barin hanyar Allah. In yattabi'una ba abin da mafi yawan mutane ke bi illa zanna sai dai zato zato. Wa irin ba shi mafi yawan mutane illa ya kharsuna kirdado suke yi da yanke ƙarya.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ina jin Inna rabbaka lallai Ubangijinka huwa a'lamu ya fi kowa sanin Man yudillu, wanda ke bacewa, an sabili, gabanin tafarkinsa. Riƙe alqur'ani, riƙe alqur'ani, dan uwana, riƙe qur'ani, ka wadatu da alqur'ani. Duk abin da kake so ka bari a duniya, to ka bar shi, amma ba zai taimake ka a lahira ba. Qur'ani ne kadai mai ceton ka. Wa huwa alamu, Allah shine mafi yawan sani, bil mutadin, shiryayyu.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Fakulu, ku ci, mimma, abin da zikira, aka ambaci ismun da aka ce bismillahir rahmanir rahim, to ku ci. In an ambaci sunan Allah, ku ci. In kuntum, in kun kasance, kana jin tarihi, bi ayati, game da alqur'anin Allah, mu'mini da kun yi imani da alqur'ani, to ku ci yanka da bismillah.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
A gaishe ka adudu, a gaishe ka adudu.
وإن كثيرا ليضلون بأفواههم بغير علم.
Inna rabbaka
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
In dai musulmi ya ce bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, ya yanka, sai a ci. Musulmi, in musulmi ya zo yana magana ya yanka ba bismillah, ba a ci. Idan an da ya yi bismillah ya yanka, ba za a ci ba. Ai an ne bai imani da Allah ba da manzon Allah da Alqur'ani. Maganan in an da ya yi bismillah a ci, wannan sai wurin anna alayya a iya. Ai annan kasan Zariya sun san karatu, kuma ‘ya'yan malamai ne da suka ridarbinsu Kiristoci. Ban son ga maka wani abu ne, an kama wasu zamanin Buhari da yake mulkin fir'aunanci. Zamanin da ya fir'aunancin nan ana ɗaure mutane shekara ɗari ɗari. To wani babban fasto, ban gaya maka, sai zo wurin iyalansa ya ce ina abokanansa a nan ca, sai ya ce zo ca, yaya muna dare za kama wani har ma ya kwana, wannan ayabin kunya ne, mu ya'yan malamai ne. Sai ce na babban abokin, sai ce zo a tara malamai, ga kaza, ga kaza, ga kaza, a je a karanta, gobe zai fito. Ya ce gobe sai ya fito. Aka karanta, washe gari ya zo ca ina wane, aka ce fito, bace ƙarya ne, ya fito. A je Lagos, aka je kirikiri, suna zuwa aka ce a ya sallame shi tun jiya. A je gidansa, ya ce a ai dole ne. Ya ce dole ne, ai riddar ne suka yi da gangan, ai dole ne, ai sun san gaskiya, in bar da Qur'ani babu wani dole. Kuma ayoyin nan ƙasa ƙasa yake, ƙasa ƙasa, a ƙasa yake nan ƙasa. Eh? Na? To kaji ma wani malami ce aya ɗaya ce, karka ce musu ƙal. Ya ce wa malakum, me ya same ku? Sai Qur'ani, sai Qur'ani. To kowannan ya yanka tun da fasto ne ba za ka ci ba, kafiri ne. Wa malakum, me ya riske ku? Allah ta'kulu, ba za ku ci, mimma, abin da zukira, aka ambaci ismullahi alai, sunan Allah, bismillah. Nuhu ya amfani da shi, Sulaiman ya amfani da shi, duk annaba sun amfani da shi. Wa qad haqiqa fassala Allah, Allah ya rabe lakum, a gare ku, ma harrama, abin da Allah yake alaikum, akan ku. Allah bai taɓa cin mushe ba. Rago in ta mace ko sa ba a ci. Sai Allah ce illa madurtum ilayhi, sai in bukatuwar haka ya faru. Ba wai sai a tafiya ba. Gari ya riƙa aka zo ana gwamza yaki. Ka je mahauta ka sai nama. Za ka ganta ne? Wuta ake yi. Ka shigo gida ba abin da za a yi, sai ka ga wani akuya an kashe shi. Gyara ta.
Gyara ta kawai, kai bakinka alaikum kai. In wani ya zo, za ka ci ko ba za ka ci ba?
Ba da bayani.
Bukatuwa ya yi. Sai a gyara ta a ci, a yi shuru. An gama yaki kuma ya kwanta ana labarin karkace. Ai da aka yaki wanda akwai da kake gani bello, ai a mace na sami wa ya sa ka. Ai bukatuwa ce ta kawo haka.
Na'am.
Illa madurtun ilayhi, sai abin da muka buƙatar da ku zuwa gare shi. Kamar kauyawa wannan da ake kora yanzu, ake dariya mutanen birni ana karuwa, wawaye muke yi. In sun gama da kawai birnin za su zo. Kuma wannan abu kuna gani ya fi ƙarfin gwamnati, wasu tsinannu ne a cikin ƙasa da wajen ƙasa suke wannan aiki. Ya fi ƙarfin gwamnatin tarayya, ba tare gwamnatin tarayya ba za ta ɗauki wannan ba. Abinda za mu ma kanmu mu koma mu yi ta roƙon Allah, Allah ya taimaki gwamnati, 'yan sandanmu na gaskiya, sojojinmu na gaskiya, 'yan farautar nan da ke shiga na gaskiya, masu tauri na gaskiya. Allah ya ba su nasara kan wani mutane. Su kuma da aka sa su aikin wakilan turawa ne. Duk baturan duniya yana da hannu a cikin wannan. Wani nufin su duniya ta yi yawa a kashe mutane su dawo kaɗan. Kai ba kai kai mutane ba, kai gurinka suke neman abinci ba. Saboda ka a roƙi Allah da zuciya ɗaya, irin zuciyar yara da mata. A yarda da Allah. In ba ka ba, arna fa sun addabi musulunci sun ƙi su. Wa'annan ƙungiyoyi kaf na arna ne. Kana zaune da ɗan uwanka yanzu izala ba wani musulmi a duniya sai su. To sannan kuma izalan gashi kashi biyu ne. Kaga Allah kenan, to wanne ne musulman? Wa inna kasiran, mafi yawan mutane, la yudilluna, suna bacewa, bi ahwa'ihim, bisa son zuciyarsu, bi gairi ilimin, ba ilimi. Ilimi shine Qur'ani. Wa'annan takardu duk in ka bi ka karanta zaka wahala ne. Wahala zaka yi. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sanin, bil mu'tadin, masu ƙetare iyaka a wannan addini, banda Allah ba wanda san iyakarsu. Suna ta ƙetare iyaka, suna yin yadda suka ga dama. A kwanaki wani dole ce ai ba sai ma an yi idda ba, idan dai kawai aka auna mace, idan mijinta ya sake ta, aka je aka auna ba ta da ciki, kawai sai ta yi aure. Ce dama ai dama damuwan rashin ciki ne. Nace ƙwarai kuwa, za ku haɗu da shi yau. Za ku haɗu da shi. Za ku haɗu da shi. Ƙur'anin ne ba a buƙatarsa, ya matsa musu, mu kuma shi muke so.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wa zaru zahiral ismi, kada ka bayyana laifi, ka ga duk anguwa kana laifi ana ce sai wane, kana jin daɗi, wallahi ba za ka gama lafiya ba. Ko kana ta'addanci, ko kana gwamna ko shugaban ƙasa, kana cutar talakawa, ana ce sai wane, wata ran za ka shige fa kana da na sani. Wazaru, ku bari, zahiran ismi, bayyana laifi, ku bashi, bayyana laifi ku bashi. A wa batina, da wanda ake a ɓoye ma a bashi, wanda aka yi a boyen ma ya gani, na bayyanan ma a bashi. So nawa ake samun mutane suna zunubi sai a karɓi ransu. Da an karɓi ransu sai su Adudu, su Alhaji Bala, su Alhaji Ado, su Alhaji Garba, su Alhaji Sabo, su Alhaji Musa, sa tsatsare su a zo a kakkare wurin. Kai kai kai, ikon Allah, to sai ne ba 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 ba. To idan an tafi da shi an ɓoye shi, mai shi an ɓoye masa ne. A ban laifi kawai. Duk daɗin laifi da kake jin shi bai da wani daɗi illa ya ƙara ma ƙasƙanci. Zahirar ismi, mabayyanin laifi. Yanzu da ake ce manya sun haɗu, sai a tara manyan mutane, a zo da masu kiɗa, a zo da ‘yan mata suna rawa, A zo ana rawa ana ce ana raya al'adu. Kana ganin Allah ba zai tambaya ba? Wace al'ada Allah ya aiko ya ce a yi shi? Kara bar al'adun su lalace su wuce wanne? Ai da addinin ya zo Katsina, ya faɗo Maiduguri, ya faɗo wajen Gobirawa da sauran bayi da Larabawa da kowa, cewa aka yi bar al'adarsa ya kama dokan Allah. Abinda aka zo da shi kenan, al'adar taka bai mawafaka da abinda Allah ya zo da shi ba. Al'adar naka ba wannan na kin wannan ba ne, wannan na ce wannan bawa, wannan na ce wannan bawa, kuma shi ne al'adar naka ba. To al'adar naka daidai ne? Laifi ne. Nan lazina yaksibuna al-ithma, waɗanda suka shuka ƙwaya a gonansu. Al-ithma laifi, wanda duk ya tsibirbirin laifi bai kuma tuba ba, tuba kuma ta gaskiya, ba wai ta astaghfirullah astaghfirullah, a'a, ya bar abin yayi na nadama dan da na sani, shine istighfari. Ba wai yana istighfar astaghfirullah astaghfirullah allazi man ladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah allazi man ladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah allazi man ladhi la ilaha illa, gobe kuma ya je yi. Wannan ba istighfari.
Na'am.
Bari ka ji istighfari Alhaji. Kamar halin da ake ciki, Shehu Mika'ilu ya so ko ya kawo kasuwa, ba wanda ya ce uffa. Tumatur ɗin ta yankwane, ta yankwane, ta yankwane. Makwabtansa ma aka kawo ba mai tayawa, ba ta tumatur ake ba. Kana ga gobe zai je so wani? To abin da ake so ya yi, ya koma ya sunkuya wurin Allah, don laifin da muka maka ka yafe mana. To kana ga lokacin zai faɗi wannan zai zo yana astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa. To kaga wannan ma shi Allah ya ce kai ba. Wala tajhar bi salatika, ai ladab zakai da magana da Hausa. Na yi laifi ba ɗaya ba biyu ba, kuma kai kake rufe laifi. Ni kaina na san laifi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na zo ka yafe. Kuma baka yafe mun ba to ina za ni? Ka yi yau ka yi gobe, ka yi yau ka yi gobe, ba ranar yankewa aiki, sai a ɗan turo maka ɗan kaɗan a gani daga kai kake yi. Gobe a zaka ɗan turo maka kaɗan. Amma ka zo kana iskanci a cikin masallaci ka ce kana istighfari, a ƙarya ne. Ai shi ya ce kada ma na kusa da kai ya ji, na kusa da kai kada ma ya ji me kake faɗa masa, da shi kuke magana. Shine wala ta jaru salatika wala tuhafiya. Shine ce duk menene khifatan tsoro, khufiyatan koyewa, min alqawl bil guduwi wal asas. In za ka yi sallan gaya masa bukatarka, kar ka gaji, akwai sakamako babba. Yanzu duk mata ta ka ba mu na duniya, waye ba samu tuntube tare da ita ba? Mu din ba tuntube, ba ni wannan ba tuntube na zunubi ba tukun, tabo a jiki shi nake nufi. Akwai ba wanda ba ta tabo, amma ka je lahira wacce za a baka ba tabo, wanda duk aka baka aljanna baka ce bai yi ba. Dukkan mace kuma an zo neman aure sai an zo an jera maka a ce to zabi ɗaya na aljanna, duk wacce aka baka tayi, madaran aljanna yayi, komai na aljanna yayi. To shine za ka yi wani littafi ba alqur'ani ba kai tsammani a baka. Wannan yanzu da kake ganin an mutu a zo a cika, idan gata ne. Mutum na da gidaje kamar 40 a Kaduna, kuma yana da kamfanoni, a zai mutu talaka tsaya wurin. Duk tsofaffin mazinatan za su tsaya da kowa, gwamnan kaza zai zo, gwamnan kaza zai zo, Allahu akbar, ya zo bai wannan, Allahu akbar, shikenan. Aikin nan da kai shi zaka tafi da shi. Wannan taro bai ƙara komai, ko a gaggawanka ko kar a gaggawanka, in dai ka yi sallah magana a ƙari. Abin da kuka jefa min wannan abin.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Na ji daidai, na ji daidai. Aha, aha.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم
Ka ji magana ko?
ليجادلوكم.
Wa ina
وإن
A fili a bari, wa baɗina na ɓoye ma mu bari, ba wai a bari ba, mu bari. Innal ladzina yaksubuna al-isma, wanda suka je suka nomo laifi, sai ji zauna za a sakanka musu tun daga nan. Wannan duk kama mu da kai laifin mu ne. Ana cin riba, ana zina, ana caca, ana tafiya tsirara, ana zaɓen sarauniyar kyau, ana luwaɗi, ana ɗiban kuɗin talakawa, ana shegantaka. Kuma sai Allah ya bar mu. Bima kanu, saboda abin da sun kasance ya katari kuna suke kamfata. Wala taqulu, kada ku ci ba, mimma abin da lam yuzkar ismullahi alayhi, inda ba ambaci bismillah ba kar ka ci ba. Wa innahu la fiskun, fasikanci ne. Cin mushi ba a karɓar sallar ka. Ka ana cin mushi, ana cin mushi. Ai su balare da suna kawo mushi mahauta na kawo mushi. Ni ne na faɗa, ko kana musu ne ka zo ka tambaya.
Na'am.
Haka za su ga saniya a yanko a zo da shi ya mutu, a yi bismillah a yanke ban garo ke. Ni ne nake faɗa, Muhammadu Usman dan ka zo ka rantse ba mushe kuke kawowa ba, matsiyata ƙarayin shanu. Ni ne ba fulata, ni ne ubana mutumin daji ne.
Na'am.
Ni ba wuce ba ne jin ta ne kuma na fi ka iya ba. Ya ce wa inna shayaɗi na lallai shaidanu duk yankan da aka yanka ba bismillah mushe ka ci.
Gaskiya ne.
Balle ma wanda ke yankawan makiyin Qur'ani ne. Eh, ba ka ce musulmi ne ya yanka ba, to yana gaba da Alqur'ani ko bai gaba da Alqur'ani? Shaidanun malamai la yuhuna suna sako ila auliya zuwa ga masoyansu, li yujadilukum, dun su yi jayayya da ku. Ai tun da musulmi ne yanka ko bai bismillah ba, ai yayi. Wa in ada'atumu, in kuka bi su kuka ci, innakum lalle ku la mushrikuna, kafirai kuke. Kuma kai ka san littafin da ke ci, kar ka faɗi suna. Kai ma ka sani, ni ma na an karanta mu, na taɓa bi so ɗaya. In mai sallah ya yanka ko bai bismillah ba za a ci. A riƙa gyarawa. Shi yasa zaka ga kayi addu'a bai zuwa ko ina. Ka ci mushe da safe, ka ci da rana, an haɗo magi, baka san da me ake yin magin ba. Kala guda bakwai magi kai kadai za a sa ma amiya. A ce ai an samo mai sita, an samo mai me. Ranar iyali ta zo ce to Allah zai shiga karanta mu wannan. Ta ce malam kaga ga wannan ga wannan, ce mun shiga mu. Da kuwa za a samu kalwa ne mai kyau da daddawa a sa maka shi a miya, ka ji miyar na tashi. Magi kala-kala daban, baka san da me aka yi su.
Subhanallah.
Shi yasa sai ka ciwo ya kama ka da daddare ya mura ciki a kasa ganewa, sai dai maka alluran bacci. Ai mun shiga 9 da 10. Billahi wai ci gaba. Su gwamnatin lafiya masu kula da lafiyan ku da an ba su kuɗi a ce continue your work. Madaran an bata shi, komi sai an lalata shi. Kuma wani ma in an zo sai a ce ba giya. To in ba rami me ya kawo rami? Eh mana, ba rami me ya kawo? Tun da kaji an ce ba giya, ba alcohol, alcohol ne akwai shi. Sun saka tare kasan su ne kafiran yan wuta. Da an kawo ce amma da baka karanta turanci bari mu ji abin da suka rubuta. Ya sai sa madube. An nuna ba alcohol. Makiyinka ne zai ce akwai alcohol. In kai wawa ne shi wawa ne. Ai kai ne wawa. Yanzu kaman wannan da aka ce ke kara jini bakin nan me sunan shi ne? Maltina. A gidan giya ba ake yin shi. Kaskon su ɗaya da giya.
Na'am.
A'a, a ce kofi ba. Ana shege in ji sabon jariri yana shege. Kamfanin da ke giya ita take yin Maltina. Kamar Kirista ne lokacin Kirsimeti ka yanka musu rago su dafa maka. Tukun yadda suka yanka mushe da shi za a dafa wannan ragon. Ko ba karatu kake so ba ne?
To shi ne sai ka gama sallah ka roƙi Allah ka ce wa gari ni ba zo na ban giya ka sha. Ko ka ci mushi. Tsantseni a addini dole in kana so ka gama da Allah. Ba komai za ka kama gari ka ɗauka su sakatare ne. Yes. I know alcohol ga shi ma rubuta. Ga ma ɗin an ce sai na cin kaza kana buguwa zai kare. Nan na gaya muku abokin na ɗan mun je Fatakwal. Nan na gaya muku. Muna shiga abokin ya haɗuwa ne muna shiga sai turanci yake yana. Aka jera irin naman nan da ake jera ma shugaban kasa. Sai na kira matan mai dafa na ce da Allah kuna da fandayam da kifi? Ta ce akwai. Na ce to wannan na yi bismillah ba ni shi nan. Sai ce a kawo wannan ɗan ruwa, to a kawo wannan, ashe farin naman alade ne. Sai da aka zuba masa ya ci ya ci aka kare aka ce to a haɗa takarda duk gidan gwamna za ka yi. Na ce to ɗan ruwa tun da kai ne bai hude in an gama sai ka sa hannu. To da aka zo wajen farin naman nan sai ya ce ya kika ce kuɗin ya kai 180,000. Sai ce baka san wannan naman alade ba ne kuɗin shi daban. Ya ce me? Alade!
Allah ya ƙara lafiya.
Mai shiru.
Ayya.
Ya ce zai sa mata hannu kawai za a ce come give me that.
Kawai.
Na sa hannu na sa suna nan ce go. Muna zuwa wurin shugaban kasa an ce ranka idan na da labari ba mu ya ce ka ga dai. Ya ce dan ruwa ya ce alade ya ce alade. Kada ka je wuri ka ga abu ka buɗe cikin ka fa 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 fa. Wani ma a mai yake, Allah bai taka ci ba, a mai yake. Sai a ɗiba a mai a sa maka, ta no problem. Su sun ƙi ka, kai baka ƙi su ba, kana ƙin su. Sun taba zuwa neman ƴaƴanka ma ko na zina. Ko na zina na banza an ba su zuwa neman ƴaƴanka. Kai ne tsinanne daga nan kake tashi ka je wurin ƴaƴansu. Ka ce duka kuɗi ne. Oho, idan na gaya maka, ba wai a adudu kake, wace maka lokaci yanzu. Jama'a da Allah rabu da shi da Allah.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله
Jaka da Allah, jaka, jaka, Allah kan gangaran, Allah kan gangaran.
في ليس بخارج منها.
Kazalika.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Ga wasu ayoyi guda uku sai mun gama mu tafi. Awa man kana maitan, ya din daure shi zaka yi. Awa man kana maitan, wanda ya zama mushi.
Na'am.
Da ka daure wannan ya ka mai da shi maitan mushi. Duk ɗan adam da ka ganci mushi ne. Fa ahyaynahu, sai muka raya shi. Wanda an da nuran, sai muka bashi alqur'ani. Ashe wanda bai tare da alqur'ani mushe ne.
Na'am.
Aw man kana maitan mushi, kar ka sa mayan shadda.
Na'am.
Mushi. Fa ahyaynahu, sai muka raya shi. Waja'alna lahu nuran fa aminu billahi a'a wa rasulihi wa nuril ladzi anzal. Waja'alna lahu nuran, sai muka sanya masa haske. Yamshi bihi fi nas, yanzu gashi a cikin mutane ana malam ai alqur'ani ne, su ne masu alqur'ani. Kaman mathaluhu fi zulma, yana daidai da wanda suke cikin duhu ba alqur'ani ba. Wanda laysa bi kharijin minha, yana cikin duhun ba zai fita ba. Ai shi ba qur'ani ba, wanda ba qur'ani ba ai duhu ne, kafiri ne. Ko yayi kayan rawani dubu arne ne, bai da ilimi. Ba ilimi ba, yana larabci yana Faransanci, a ce ka yarda da qur'ani shi muke magana, ko da fulatanci ko da gwaranci ko da ibra ko da Hausa za a fassara qur'ani. Fi zulumatin, a lahira ma Allah ba yaren da bai ji. Magana cewa lahira za a yi larabci ƙaryarka ne. Idan ibra ya tashi Allah zai man magana da ibra zai ji.
Na'am.
Ina Allah ya ce maka za a yi da larabci, ga mun wurin. To in ya zama za a yi da larabci ya tilasta ma wasu ke. Oho. Kazalik su gina littafi.
An ƙaweta ma arna ma kanu ya amaluna aikin su ni Qur'ani.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Muminai maza da mata, mu ji wannan aya na 123. Mu saurara, mu nutsu, mu dawo dukkan tudu. Kullum ina faɗin wannan, wani ɓarnan sai manya. Ana gaya min wani soja mai dabara musul-musul da aka kai shi odilan wani babban janar, sai aka ce kuma ga kan musulmi, ya ce ba damuwa, ai ba damuwa. Ranar da oga suka je coci ana rawa, shi ma ya tuba yana coci, sai oga ce, a kai ba mu ce oga kai aikin tsaya. Kai aikin tsaya suka fito. A sai shi akwai abin da ke hannu. Kwalban giyan oga kowanne na 100,000 ne na wancan lokaci. Sai ce kai ba ka sha cita, oga ka bani ne, ai sai na je in gama in sha na wace yayi ne. In ya tattara na oga sai sun haɗa kai da mai kantin, sai a sayar mar da giyarsa 100,000 100. Ya karɓe kuɗin ya ce ɗan iska. Ranar da zai bar wurin zai tafi hutu, oga ya ga kuɗi ya yi yawa. Duk yadda jirgin shi aka kai shi ne, sai aka zo da wani musulmi. Shi wannan musulmi bai da basiran wancan, yana da basiran Allah. Shi baya shan giya, in oga ya gama kansa sai aje masa. In ya dawo giyan da ya sati sai ga giyansa na nan ta. Kai Nusa ba ka sha ne? Ci a ni ba na sha. To shi wancan ya ce min yana sha, kuma an tara min giya ɗaiwa a nan, kuɗin giya ya ce. Me yasa nake kama ka wannan labari? Ka gane barnan da manyan ke yi kankananan ba su yi shi, ba su san shi ba. Shine Qur'ani ya ce wa kazalika ja'alna, mun sanya fi kulli qaryatin, duk wani babban alƙarya a kabira manyan manyan gari su ne manyan masu laifi. Duk tsare ku da ake hanya da daddare a ce ina ka fito, wani gogon ya fito da daddare sai da ce a dawo lafiya. Motar da zai fita da daddare shi miliyan 30 da miliyan 100 ne. Shi ɗan sandan ma da gani sai dai sara sa jawo ka zanke. Shi Qur'ani mu ya faɗa abu ka faɗa kawai haka take ba, ko ka yadda ko kar ka yadda haka take. Wancan ya yi da dawo kanin mai kayan sai ce an canja maka wuri. Kafin shan giyan ma kai. Sai na ga ce dan iska giyan da nake kowa mai gidan shi a samu kuɗi, gidan shan giya ne. Ka giya ɗaya 100,000 tun wancan lokaci. Akwai na 200,000 na 100,000. Ga shinkafa yanzu ya zama ihu, masara ana ta ihu. To ka ji ruwan shan manya. Kuma kar ka ce wai ba ɗan musulmi ba ne, o'o musulmi ne. Ahmadu ne ɗan Adamu, Adamu ɗan Sunusi, Sunusi ɗan Garba. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin a duk wata alƙarya akabira mafiya girman mujrimi a masu laifin wurin manyan ne. Liyan kurufiya su yi ta makirci ciki. Ba ga duk wanda suka ɗora suka ce zai zama gwamna sai ya zama gwamna, ba ka da 'yan sanda, ba ka da komai. In dai talaka su kumburi bayan ka ba abin da za ka yi. Sai dan an shiga ce sai wani ana zaune sai a ce wani ya ci. Akabira mujrimi ha liyankuru fiha don su yi makirci. Allah ya ce wa ma yankuruna ba abin da suke makircin illa bi anfusihim kawunan su. Yanzu dai ga kaya ya gagari jaki. Ga kaya ya gagari jaki. Kuma kamar da malami na ce nan gaba motar miliyan 300 sai an baka baka hau ba zai zo. Sai an ce ga mulki ka karɓa ka ce baka so. Ai lokacin ne ya sa ka yi. To yanzu an zaɓe ka ƙauyenku duk ga baki da an zo an kashe su, an yi ƙone-ƙone, an tura kan miliyan 100 ka kai masu. Ya za ka karɓa musu? Kuma ga kai kana so ka fidda kuɗinka. Dan kwana mu ne, billahi lazi mu haƙura mu koma Qur'ani. Mu je wajen Alƙur'ani Allah ya taimake mu, wanda duk muke so, mashayin ne zai taimake ka, dan cacan ne zai taimake ka, mazinacin ne zai taimake ka.
Ma yamkuruna, ba abin da suke makirci, illa bi anfusihim, wa kawunan su, wa ma yashkuruna, ba su san haka ba. Malam Aminu nan Kano, Allah ji kanshi, ya ce ku je ku yi kwangila kafin su gane. Action da kuke yi, ku je ku yi kafin su gane. Yanzu komi su suke kayan su da karuwansu. Yanzu dai ga Maka, yanzu dai mutum dai aka ce an baka miliyan 6 ka je Maka. Ba ka ce miliyan 5 ba? To shekara mai zuwa miliyan 6. Miliyan 5 da nawa? Miliyan 4 da ɗari tara. Ka to yanzu kan aka baka miliyan 5 tsaban kuɗi, Malam Ibrahim, inda daga hular ka kashi ɗayan nan. Sai ka je Maka. A ni ko ban taɓa zuwa ba inda zan yi. Balle na ji ya fi so 30. A ana bani. In gyara ta yi wara na riƙa so mana kaji muna ci muna haske. Muna ta istighfari. Miliyan 5. Amma in gwamnati ne ta baka.
Na'am.
Ka hau kayanka.
Na'am.
Amma dai an haka ne. Me kace da tijon na ji?
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Nan za mu tsaya sai ranar Juma'a na gaba, ranar da sahabi Salisu zai kama. Amma kowa ya tsaya ya ji wannan aya. Amin. Ya ce wai za ja'alun ayatun, idan wata alama na nuna Allah ya tabo ma bayi. Kullum na ce maka Qur'ani aya. Duk littattafan nan ba aya ba. Abubuwan da aka yi da Alƙur'ani, Allah ya tsira da Alƙur'ani sai kadai wanda ka ji ko wanda aka gaya maka. Qalu, sai suka ce lan nu'mina, ba za mu yarda da Allah ba, ba za mu yarda da annabi da Alƙur'ani ba. A tanuta sai an kawo mana misla kwatankwacin ma'utiya irin abin da aka ba rusulullahi, manzannin Allah. Isa yana warkarwa, an ba shi. Akwai annabawan Allah da wanda Allah ya faɗi sunansu wanda ba suna da mu'jizozi daban-daban. To kuma abin nuni, duk Qur'ani ba inda sunan Allah ya haɗu wuri biyu, wuri ɗaya sai nan. Malam Gali, ko akwai wani wuri? Duk Qur'ani nan ne Allahu da Allahu ya haɗu. Idan suka baka wannan laƙani ka yi shi nan ne, kuma wannan duk wanda aka tsaya suka ce nan manzon Allah ya tsaya.
Waƙafin nabi ba.
Waƙafin nabi ke. Su nawa ne? Guda takwas. A gode. Allahu, Allahu. In aka baka wannan laƙani na suratul suka sa kai su gani suke da shi ba. Aka yi laƙanin, aka yi laƙanin, aka yi laƙanin, aka yi laƙanin, Allah kuma ya dace za ka zamo abin. Shi kenan. Amma na yi su ban sun yi. Nan girma ra kana ana karanta, na tsaya na lallaba, na lallaba. Wani babbar bari ne shi ba za baka. Na ce ka riƙe. Ma utiya rusulullahi. Sai an ba annabi kwatankwacin abin da aka ba manzannin Allah irin na da da suka gani na Moses yadda. Allahu Allah a alamu shi ya fi sani haisu ta inda ya ja'alu ke sanya risalatahu sakonsa. Eh mana sai ya ga dama ba gashi ya ga dama ya tara mu ba. Ai shine ganin dama. In bai ga dama ba duk taron nan ba za mu taru akan Qur'ani. Domin munan duk wanda ya zo ko shi aiki ne ko shi wane ne kai ka san kanka. Allah kuma ya fi sanin zai ci ubanka. Mu ba sai da ne ba. Duk wanda ya zo nan mumini ne a wurin mu. Kai da ka zo aikin gwamnati ku karata da tsinannu can ku karata. Amma mu duk wanda ke nan Qur'ani. Allah shi ya ga daman haka kaɗai. Kuma ba abin da za ka yi wannan ƙur'anin kuma ba ka aiki da shi ba, can aikin za a kore ka kuma ka lalace. Ka duba da aka yi ni kotu wani alaramma da aka kawo shi na ashe ya daɗe a nan yana sauraron mu tun daga zango.
Da aka zo aka zo kai gidan ma dan ya ce kai ba su da komai fa banda Qur'ani suke bi, su ba su ta da hankali. To da kaje gidan sai ya ce ba fa wuka tare da su a kotu sai fada yake yi. Ya ce duk sharri ne abin da ake faɗa to Allah. Aka ce to ai kai ne wakilin yan sanda, ce to iya abin da na sani kenan. Aka ce ba ka da wani bayani, ya ce ban san komai mu kai wani na mutane sun fi kowa ma zama lafiya. Kai ma haka za ka ɗibi naka ga kai ka dawo. Ƙur'ani ka yi shari daga duwawu za ka fara zama kuturu. Ba ka taɓa ganin kuturu ta duwawu a kanka za a gani. Ƙur'ani ta ba bai san Allah ba. Ai da inda ake wasa kada a je kusa da wuta ana iska. Eh, akwai bala ne ai shi ka baki dai ma da ya zo nan sai gane Qur'ani sai ana kiransa dan gungu, bala dan gungu. An je can sai kama wa'azi. Wai an kawo shi ne don ya leke CID sai ya fada ya zama shi bala dan gungu. Qur'ani ne. Ran ina nan wannan ma ya kira wanzan ya ce dai ma dan gungu muna na kan Qur'ani. Qur'ani ne. In ba da Qur'ani ya uke ne zai dawo nan.
Na'am.
Ga kabilanci. Ni kuma da kabilanci. Allah kar ka ce wasa. Ga su da ƙungiyar su a nan ya fiye da Hausawa. Ya kuma zo nan aikin da yake a can na kiran sallah haka yake a nan. Ai sunansa ba Ibrahim ba ne, sunansa Muhammadu Ibrahim. Makiyinsa ne ya gaya min ya ce Muhammadu Ibrahim na wurin ku, na ce wace uke ne. A Makka yake ga wace. Ya yi nisa. Ce ina ya je? Ta ya bata. Ya bata. Ibrahim ne zai zo cikin Hausawa.
Na'am.
Babba ne a ciki, ai shi ne mai kula da masallaci da komai. Ba tara kuɗi. Amma na ma tara kuɗin da kyar. Su sakatare ma tara kuɗin kamar na kakansa da kyar yake bardi. Ya ce sai sibul lazina ajramu, da sannu waɗanda suka yi laifi. Kana ji? Sagarun akwai walakanci inda Allah a wurin Allah. Wanda ko Allah ya walakanta shi, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Mu yi imani irin na liman Malam Musa.
Na'am.
Da gaske Malam Musa da gaske yake. Shi Malam Musa kuɗi ma bai dame shi.
Allah.
Wallahi tallahi.
Bawan Allah.
Nan ne muka rabu, kasan da gume da irin su Malam Musa mun rabu a ina. Tun da kaga an nema ana ba shi kuɗi a duniya, kai ma a tsaya a baka. Mun baka da kuɗi sai ka ga walakanci. Kuɗi baka ga annabi ma ana so ya zauna lafiya sai da aka ba shi kuɗi ba. Wa wanda aka ne ce? Me gaban ya ce da Allah? Ba gana. Eh, adina ba gana. Annabi mai kuɗi ne. Ba a takara da annabi tun sai ka da kai. Kuma dan kasuwa ne. Duk mai gaba da kai da kun haɗu da shi harkan kuɗi ka jefa masa ya musulunta. Ai Alhaji Surajo kanin Alhaji Kalla ai ya zama kafiri, billahi allazi yanzu Qur'ani ne. Da mu adalai Surajo ya ce to ga wannan dan 100,000 ai wani abu sharri ake ba. Sharri ake ba. Sharri ake ba. Allah ka buɗa mana. Allah ka buɗa mana kuɗi. Allah kana da kuɗin nan, Allah ka buɗa mana. Allah ka buɗa mana kuɗin nan, ka sako shi da yawa Allah. Kuma ka kawo shi ta halal mai yawa don zatin ka Allah. Allah in mun farkin kuɗi ya tabbata zahiri a fili don albarkan Qur'ani. Allah ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi, ba mai bayarwa sai kai Allah. Da matanmu da ɗayanmu muna buƙatar kuɗi kuma kana da shi Allah. Kai ka ce faftahu inda Allahil mala. Eh, a nemi kuɗi ba a rizka ba, a rizka shine mali. Akwai bambancin rizka da kuɗi ai. Shi rizka ban san wani tashi ma da muka zauna da Allah malam mai shinkafa. Tsaya mai shinkafa kai wani baya ka kamar mara kuɗi. Shi rizka daban, shi ne ka ci da safe ka ci da yamma. Ka ci da safe ka ci da yamma, kana da abincin wata ɗaya ko sati biyu, rizka ke. Idan wata hidima ta taso mai kura sai ka ja da baya. Rizka ke. A'a, akwai wasu akawun nan an aje miliyan 700 ba a taɓa su. Wannan nan wajen miliyan 100 da aka je kullum suna shiga, to ka shiga babin arziki ke. Amma kuɗinka aye idan an yi sati abu ya rikice sai ka koma kai haka kana haka. Kana iya ƙirga rigunanka da takalmanka.
A duk ina jin ka.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.